Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar 'yar wasan kwaikwayo Rahama Sadau ta yi magana kan yadda ta shigo masana'antar Kannywood, kan abin da take yi kafin nan. Sabani yadda wasu jaruman Kannywood ke kawo kansu masana'antar, ita Rahama Sadau ta wani ne ya riko hannunta ya shigo da ita Kannywood. Jaruman ta bayyana haka ne a hiranta da Aminu Sharif Momo a shirin Kundin Kannywood wadda Arewa Light ta wallafa bidiyon a shafinta na Instagram. Aminu Sharif Momo ya tambayi Rahama Sadau ko ita ma zuwa Kannywood ta yi da kafafunta, ta ce masa ɗauko ni aka yi aka kawo ni. Da Momo ya tambaye ta wa ya kawo ta, sai ta ce Ali Nuhu. Rahama Sadau ta sanar da cewa Ali Nuhu, wadda yanzu shine shugaban hukumar fina-finan Najeriya, ya ganta ne a wani gidan rawa sai ya ɗauko ta ya shigar da ita fim. Rahama Sadau, wacce a yanzu ta yi kaurin suna a harkar fina-finan Hausa da kudancin Najeriya. Ban san shi ba, wata rana ne ya same ni ina rawa sai ya ce ai wanda zai iya rawa zai iya fim. Momo ya tambayi Rahama Sadau yadda ta koyi rawa, inda ta shaida masa cewa ta fara koyo ne a makarantar sakandare. A sakandare na fara koyon rawa, na shiga irin ƙungiyoyin nan na makaranta. Daga na gama sakandare sai na shiga wata ƙungiyar rawa a Kaduna. Muna yin rawan Indiya da kuma irin rawan gefen titin nan da ake yi. Rahama Sadau ta ce bata taba tunani ko a mafarki za ta haɗu da jarumi irin su Momo ba. Har yanzu akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Ali Nuhu da Rahama Sadau, wadda ke yi musu kallon gwanaye a wasan kwaikwayo. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.